To ga dai jamawa. To ga Junior Ramadan, ga Alasan, ga Junior Ramadan, ga Alasan, ga mai ƙarfin Jamus. To ga Bahagon yaya, ga a cikin ayi kullum. A'a, to ɓangaren Jamus kenan. Alasan ya riga ya duro wannan gida a yau kamar yadda kuke kallo. Saboda haka Alasan zai hau sama. Bago Alhaji. To gari Alasan nan an sa masa ₦100,000. To gari wannan damban yanzu za a yi shakare tsakanin ɓangaren Gurmada. To wannan dambe yanzu za a yi shi a gama. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Sankan ya ɗaura hannunsa, Buhari ya ɗaura hannunsa.
Ga dai damban nan ɓangaren Gurmada da Jamus.
Kunya kake ji, ka nema wanda yaran taimaka musu za a yi. Kunya kake ji, ka ga cewa abin ya yi yawa. To je ka taimaka musu.
Kai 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 kai. Allah ya kiyaye. To masu kallon mu. Ayya. Gashi nan ne. Ya yi rawa amma bai faɗi ba. Ayya. Ayya. To ga dai Alasan nan yana naɗa hannu wanda a yanzu ne za su taka dambe da shi da Adamu Bahagon Dage. Alasan garkuwar Bagon 'yan sanda. Ga coach ɗinsa na Roget a kusa da shi ta. Ga dai dambe yanzu ne. To ga dai Alasan nan. To Alasan ba ya ce ba kowa. Thomas kallon mu ga dai dan bana. Ga dan bana za a yi tsakanin Adamu Bahagon Dage da shi da Alasan. To ga dan bana, ga dan bana, ga dan bana, ga dan bana za a taka tsakanin Alasan Ogambo ya duro daga jihar Lagos yau jihar Kano, gashi nan shi da Adamu Bahagon Dage.
Alasan ya dawo daga Lagos ya koyo da
Alasan fa ya yi da daga garin Lagos, gashi nan ne. Ga dai dan bana.
La ilaha illallah.
Ga dai dan bana Alasan da shi da Adamu Bahagon Dage. Ga dan nan dai. Usmanu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga dai dan bana Adamu Bahagon Dage, Alasan Ogamboye. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana masu kallon mu. Alasan Ogamboye da shi da Adamu Bahagon Dage. Ga shi nan dai. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana har yanzu babu wanda yake hari.
Wala Adamu ya tsaya ya cike gabarsa. Adamu Bahagon Dage ya tsaya cak. Alasan.
Ya yi dambe takwas kisa biyu, amma ba ga yadda kun taka sai ka sani sata amsa. La ilaha illallah.
Ayya Adamu ba.
Sata amsa. Wai Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ka ga wannan kuɗi bai kare ba, sai dai rai ya kare. Wallahi kuɗi bai kare.
Ga dai lambar nan. Adamu ya nutsu fa. Alasan ya nutsu.
Duk matan da su farashin su naira 100,000 su bi layi a bakin hanya za a ba su. A wani bayan dogo mata suka ce kuɗi ya ƙare. Duk wata ke da wurin naira 100,000 su bi layi. Ina da POS?
Ga dai lambar nan.
To su ba yake da wallahi su ba yake da tana su wanke ka. La ilaha illallah.
Ayya Alasan fa. Alasan ya jefar da hular shi ma ya fito da dadarsa. Wallahi Adamu ya fito. Gashi nan dai.
Subhanallah.
Adamu fa ya tsaya tsayin da kayi sai dai a mutu a wannan dan magana. Ya gaba Alasan. Alasan ya yi disco fa. Wallahi ya gaba Alasan kai. Ga dai lambar nan ba. Wallahi ya gaba Alasan. Gashi nan dai. Adamu ba. To fa wallahi sabuwar nutsuwa ta zo. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan. Adamu ba. Wallahi. A Adamu ya ƙara shiga ba. Wallahi Adamu da gaske yake. To ga Alasan nan ba yanzu za a koma. To. Masu kallon mu ga dai lambar nan an koma. Alasan da shi da Adamu. Alasan a fusace ya dawo wannan dambe. Adamu ma ya ƙara ɗauko shawara gayan. Ayya. Wallahi na gaya muku gashi nan Alasan a fusace ya dawo saboda da zo Alasan Adamu ya kafa shi ya yi rawa. Gashi nan. Ga dai lambar nan. Ayya, ayya, gashi nan. Ayya, Adamu ba. Ayya! Ya da ki Adamu, Adamu ya yi layi ya dawo ya faɗi da kansa ya daba. Ya ce ina, ya ce bago alkawaji ya shigo. Wannan dan manyan za a yi kisa gashi nan. Dogon bagon Audu Argungun gashi nan da shi da a wani yaro shi ma daga ɓangaren wato kudu wannan damban. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Amma ba gobe ka bata. Wanda za ka dawo. Mutum ya ce ne ce hannunsa ya kuma ka ɗauki da kan
Ga dai damban nan.
Ani wallahi kira yake ba za ka kira ba. Na rasa ya Allah ne kira yake ba za ka kira ba. Allah ya
Ga dai damban nan.
Ka ba su gaba ɗaya.
Ga dai damban nan fa.
Ya ce hannunsa ya kome, ya ƙara koma ya ce hannunsa ya kome kuma mai waƙa. Ai na ba
To ya kama shi ba.
Ko ba haka aure a rubutu. Dan ba kuma abincin da za ka yi. Na riƙa da Allah wannan ɗan ƙaramin yaron ka kasa yin komai daga an tashi ka tafiya ka ba. A kusa muke shi. To abin da ba da muke yi. Ka ƙarshe ba za ka gudu.
Ga dai damban nan.
Idan ka sai ka lana yi. Sai ka lana na wannan ɓoye. Faɗa ka dai da baya.
Ga dai damban nan.
Ka shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, wannan ai
Ga dai damban nan. Ga shi nan. Shi ma ga can neman lai yake faɗi.
An ce huda mai ido, ga yana zara ido. Kai ba zara ga dai dan da Allah kiyaye.
Yanzu za a yi dambe kama Musa sha ruwa da Musa sha ruwa.
Ga dan bana an koma turmi na ƙarshe. An ce fa wannan yau idan bai bige ƙaramin yaron nan ba za a ba shi kuɗin abinci ba, amma ba da alama abin da kamar wuya ba. Ga nan. Ayya ayya, zai koro shi kaina ba, kai kaga kawo shi kaina ba, wallahi ga nan neman bige shi yake. A to ga nan ba yaron aunawa ke. An ce baki zaba ne. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, yaron ma fa ya fasa man baki. Dogon ba ko da Argungun fa. To masu kallon dai ga dambanan yanzu haka za a take da sangon, wannan sangon na kawo ji da shi da Buhari yaron Alasan. To ga dai Buhari can yana ta ɗauko shawarwari a gurin Alasan. Saboda haka ga dai lambar nan, ga dai lambar nan yanzu haka za a taka tsakanin Buhari da shi da sangon. To masu kallon mu ga dai lambar nan yanzu haka ciniki ya riga ya fada. Tomi ya riga ya busa tsakanin Buhari yaron Alasan da shi da sangon. Ga dai lambar nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ga sangon nan na kawo ji. Sangon dai bahago ne, ga tsayi, ga girma, ga kuma iya duka. Ga shi nan wato ya tara ko'ina, sai dai yadda za a yi kawai a wannan wasan yadda ya fara. Ga dai lambar nan sangon, ga dai Buhari nan yana zolo shi. To ba mu sani ba wannan dambe. Ga dai sangon nan, ga dai lambar nan ba. To sangon ya fara kai duka ba, ga shi nan dai. To ba har ba sangon tsakiya yake duka, ya iya naushi wallahi ba ya bai yake ba. Wannan ba hagon na gaya muku in ya goge za a yi bala'i da shi. Ga shi nan ba har ba ya kasa zuwa jiki nai. Ayya, ya kula ma ciki tun daga duka ɗaya, wala ya kula ma ciki. Ba har ya fara ganin bala'i. Gare mana an koma sangon da shi da Buhari. Buhari ya ɗauko karatu, gashi nan. Buhari ya ɗauko karatu a gurin kwakwacensa, sun gaya masa yadda zai yi wa sangon. Gashi nan ya canza karatu. Ba har ba da alama fa hannunsa baya kaiwa. Gashi nan, ba har ba da alama hannunsa baya kaiwa. Gashi nan, gashi nan dai babu alkawaji yana baya yana ta nunawa. Gashi nan, ayya, ya ƙara wani ma hannun ya fita, hannu ya fita. Buhari dai ba zai iya wannan damba ba, hannunsa ya ƙara fita. Kare damban nan, wancan damba dai sangon an ce ya yi shirme. Gashi nan dai. Ayya.
Allah sai ka rawar hannunka. Hawa soja. Babu kwange, babu ilimi. Ka ji tsoron faɗuwa ka ke kamar wannan. Amma zai ba iya da wani za su da kai.
Ga dai damban nan. Ayya. Ayya, ya suma da shi. Kai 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 kai.
To masu kallon mu dai, wannan final ce ake yi na damban yaran nan da aka yi kwanan nan. Wancan yaron da kuke kallo mai girin ɗin wando, mai girin ɗin ɗan mara, shine ɗan ɓangaren Gurmaɗa. Ya fitar da yara da yawa a ɓangaren Jamus, ya daki Kudawa, ya daki Jamawa. Saboda haka Gurmaɗa ga gonan kunan ya fito final. Shi da wato Fijan Autamamman ne ko Garko Autamamman, ga shi ne sun fito final dan ban kofi. Wallahi yaron dai dan Gurmaɗa ne, amma yana da kyau. Gashi nan dai, amma ba ya fito final da mai wayo. To ga dai ban nan, final ce ta cin kofi. Ga dai ban nan masu kallon mu, Musbahu Kano ito kuke tare da shi. Ga dai ban nan, na gaya muku ba dan Gurmaɗa nan yana da ƙarfi da dabara. Jan Ramba Kof sunan kofin, ga nan. Ta ayya, wannan dan Gurmaɗa nan ba mai zafi ne ba, na gaya muku.
Ba hago ba ɗauri har ba hago bane. Gaishe ka mai ruwan galari, gaishe ka mai ruwan galari ɗan Gurmaɗa.
Ta ga shi nan.
15,000. Ka buga kuwa dambe.
To sunansa Ka Bugar Kuwa Dambe.
Jamus kaga yan kusa shagon autan gwamma ko rantsuwa shi ne cikin wannan.
Sunan yaron kenan, Ka Bugar Kuwa Dambe. Ta ayya,
Shi ne shi wannan kofin.
Gashi nan, Ka Bugar Kuwa Dambe, gashi nan.
Shi ne ci wannan kofin. Amma na gaba ba kawo shi ya dage ba. Na rasa da Allah ba hago ba kawo shi ya dage.
To Ka Bugar Kuwa Dambe, wannan ba hagon. Gashi nan ba yana da dambe. Gashi nan ba Ka Bugar Kuwa Dambe da shagon autan mamma. Gashi nan, wallahi kai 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 kai, ana buga dambe fa.
Gaishe ka da Gurmaɗa, ha kai ka buge ba hago Ramadan.
Ka Bugar Kuwa Dambe, gashi nan.
Kai ka buge ba hago Ramadan ya kai kasa.
Shi ne cinye Bago Ramadan a semi final. Gashi nan ya fito final. To Ga dai damben nan.
Subhanallahi. La ilaha illallah, ala wa ala wa ala wa yake baby ƙarshe ba biyar shi baby ƙarshe ba biyar shi.
Ga dai damben nan.
Allah ya ruwa Allah ƙarshe ba biyar shi baby. La ilaha illallah, kashe kashe a da riƙe hannu, da riƙe hannu wa duka huta.
Ga dai damben nan. Ayya.
Kwanciya zai.
Ga dai damben nan.
Yake kwanta, subhanallahi, neman wuri yake ya kwanta, zai fita da la ilaha illallah, ya mutu, ya mutu wallahi, kana ba zai kwanta.
Ga dai damben nan.
Ko da zuwa zai shafa wata babba Musa sha ruwa, Musa sha ruwa.
Ga dai lambar nan, an koma masu kallon muturmi na biyu. Ga dai lambar nan, kuna tare da Musbahu Kano YouTube. Ga dai lambar nan.
Kai ba baka da ko sisi.
Ga dai lambar nan.
Lillahi wa inna ilaihi wuri ga ɗan gudu, ga ɗan gudu, ga ɗan gudu.
Ga dai lambar nan.
Inna lillahi. To kai ku je ku ga ba ci ku je.
Ga dai lambar nan.
Sai ku ga ba ci. Eh, sai ba ba ku da kula ba ka koma la
Gashi nan dai.
Ba Allah ba ne ce shi da ka goma.
Ga dai lambar nan.
Gaishe ka da Murtala sunan yaro ya ba da 5,000 ya ce ka gashe ka da Murtala.
Ga dai lambar nan.
Kalin mai tafiya.
Ga dai lambar nan fa. Yaron nan dan Gurmaɗa ya yi ƙoƙari. Ina Gurmaɗa, ku kula da shi. Gashi nan mai kyau ne yaron fa. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan. Shagon autan mamman. Ayya.
Ga dabba na koma turmi na biyu, na rasa da Allah ko rantsuwa kila sai yi.
La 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 la. To ya samu su bago autan mamman. Shagon autan mamman ya fara samun sa fa. So gashi nan ne.
Gaishe ka da gudu ba sai an daure, sai fa an daure, banda ture, sai fa an daure. La ilaha Allah ya daure ya ruga guje.
Ya kulle ma ciki wallahi. Shi
Idan ba za ka iya ba, ba ka huta. Ya ɗaya zai yi bayani, zai yi bayani, ya ce a bashi.
Ya ce a bashi, ya ga bala'i. Cikin saye da ka, cikin saye da ka, wallahi ya riƙe cikinsa. Ga nan ya samu guri ya kwanta fa.
Da kansa ya ce a bayar.
To sai an rage mai 2,000 na ladan ya haƙura. Allah a ƙara wancan. A ya isa. Da kwa ta taɓa shi babu alƙawo shi. Dan babu shi ne ba da kofi guda na uku ku je. Ku je daga hannu.
To eh.
Wala uba. Ya sha wuya. Ya ce mai kwanan kwanan shi ne su kofin nan.
Masu karan mu, ga wani dan banan yanzu za a yi a gama tsakanin Sangon da Dogo na Karkarna. Wannan dan dai gashi nan dai, Sangon da shi da Dogo na Karkarna, gashi nan dai, gashi nan dai. Ga dai dan nan. Ayya, gashi nan dai, Dogo na Karkarna ya fara kafa. Ayya, shikenan, wallahi Sangon dai ya rage Dogo na Karkarna kamar yadda kuke kallo. Dogo na Karkarna ya fara kafa.
Kamar yadda kuka sani, muna gaya muku cewa muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir. A wato garuruwan da za ku samu wannan magunguna namu a gurguje, in Allah da za ku same shi a Libya a gurin Babban Yaro, wanda za ku iya kira shi a wannan lamba haka: +218 92 41 15 35 7. Libya kenan, lambar Abdul Babban Yaro, 218 924 115 357, lambar Abdul Babban Yaro Libya. Tahir wanda yake garin Lagos, 090 68684088. To Saudiya kuma za ka samu a gurin Alhaji Usman Saudiya, +966 5925 14035.
To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakare na girman yaron, saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ya ba dambe da kai ba ‘yan maƙi, in an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.